Alhamdulillah, na kira wannan batu ne na 'yan jaridu akan harkoki da suka shafi matasa da wasanni, wanda jihar Kano ta yi samu gagarumar nasara a wasan da ya gabata na Para Games da aka yi shi a Abuja a satin da ya gabata. Ina so ne amfani da wannan dama mu gode wa Allah Subhanahu wa ta'ala, mu kuma gode wa mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, wanda da goyon bayansa ne ake ta samun wannan nasarori. Da farko muna son mu nuna wa al'ummar jihar Kano irin yadda mutanenmu matasa masu buƙata ta musamman suka je suka buga ƙwanji da jihohi daban-daban, inda jihar Kano ta dawo da abin da Bature yake cewa gold medals guda 40 da wani abu. Haka kuma aka samu kofi a mataki daban-daban wanda ya shafi volleyball da wasanni na taekwondo da kuma wasanni na para football. Wannan abu ya ba mu daɗi ƙwarai da gaske. Haka zalika kuma muka samu coach coach ɗinmu na waɗannan wasanni suka samu sahalewa, suka zama aka yi appointing ɗinsu a wannan waje, suka zama coach coach na mataimakan coach na ƙasa gabaki ɗaya. Wannan abu ne wanda al'ummar jihar Kano ya kamata su sani, a sanar da su irin hoɓɓasa da gwamnati take yi wajen kautar da mutane masu buƙata ta musamman daga titina wajen yin barace-barace, da nuna musu cewa za su iya samun nasarori a rayuwarsu ba ta hanyar bara kawai ba. Haka zalika muka yi sa'a muka samu inda wanda makaho ne a wasa na linƙaya, wato swimming kenan, shi ma ya lallasa sauran jihohin da suka shiga cikin wannan gasa. Wannan abubuwa ne wanda suke masu matuƙar muhimmanci, wanda al'ummar jihar Kano ya kamata su san irin yanayi da wannan gwamnati take ƙoƙari wajen tabbatar da cewa harkokin matasa da wasanni yana cikin ƙudurinta, kuma dama ta faɗa a lokacin na yaƙin neman zaɓe, inda muka yi ta fama kuma Allah ya taimake mu, wannan abubuwa kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.